Da aka yi magana akan hakkin Allah, hakki na biyu sai aka yi magana akan hakkin iyaye. Wa bil walidaini ihsana. Alqur'ani kenan. Bayan magana akan hakkin Allah, aka yi magana akan hakkin iyaye. Hakki na uku sai aka yi magana akan hakkin ƙananan yara. Wala taqtulu auladakum min imlaq. Yadda za a kula da su, yadda za a tsare rayuwarsu daga salwanta, yadda za a haɓakar da rayuwarsu. Bayan an yi magana akan hakkin yara, sai kuma aka yi magana akan hakkin mutuncin al'umma baki ɗaya. Wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Wato ba wata al'umma da take rayuwa ba izza kuma rayuwanta yi alkhairi. Shi alfasha, al'amuran zinace-zinace, al'amuran luwaɗi, al'amuran maɗigo, waɗannan miyagun alfasha zubar da ƙimar kowace al'umma yake yi. Saboda haka Allah sai yi magana akan hakkin ita kanta al'ummar na a tsare mata mutuncinta. Ba wata al'umma da za ta yi ƙima matuƙar zinace-zinace da waɗannan alfasha ya yaɗu a cikinta. Sannan kowace al'umma kafin ta kai zuwa ga nasara sai ya zama al'umma ce mai daraja, al'umma ce da take da izza, al'umma ce da take da ƙima. Jama'a mun fahimta? Duk inda ka samu zina, Allah ya tsare mu. Idan mai zina zai yi zina da wacce ya yi zina da ita, daga ran da ya yi zina da ita, daga ranar ƙimarsa ta zube a wajenta. Sai dai su ci gaba da alaka. Amma wai ta gan shi da ƙima, wai mutum ne mai daraja, wannan ya zube a idonta, ya zube ko aurenta yi. Daga lokacin da mai zina ya yi zina da ke, Allah ya tsare, to daga lokacin da ya yi zina da ke, duk wata kima da daraja da kike da shi na ya mace ya zuba a fiskarsa ko ya aure ki. Ƙimarki ba zai taɓa zama ɗaya da wacce ya aura bai lalata ta da kuma ke da ya aure ki bayan ya yi lalata da ke, ƙimar ku ba za ta taɓa zama ɗaya ba. Jama'a mun fahimta? Yana daga cikin sharrin alfasha kenan. Daga inda zina ta shiga tsakanin wani da wata, to daga lokacin dukansu ƙimarsu ta zube a tsakanin junansu. Saboda haka inda zai ganta da ƙawarta suna tafiya, ƙawar za ta fi ƙima a idonsa a kan ita budurwarsa. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk yadda matsayinsa ya kai matsayi, gwamna ne shi, minista ne shi, wani sarki ne shi, wani mai daraja ne a cikin al'umma, in dai ya yi zina da ita, to ita yadda take kallon shi daban da yadda kowa yake kallonsa. Jama'a mun fahimta? Idan aka bar wannan alfashar ta yaɗu a cikin al'umma, al'umman za ta yi mutunci? Ba za ta yi mutunci ba. Ka duba bambancin zina da aure. Mutum yakan yi aure su shekara 30 da matarsa, su haifi 'ya'ya 10, alaƙarsu ta saduwa ba ta zubar da mutuncinsu. Mai gidanta ne, tana kallonsa a mai gidanta. Matarsa ce, yana kallonta a matarsa. Amma in ta banza ce, daga inda ya yi wannan alaƙar da ita, to in saɓani ya haɗa su zai gane ashe bayi da mutunci a idonta. Ita ma in saɓani ya haɗa su za ta gane ashe ba ta da ƙima a wajensa. Saboda haka zai iya mata zagin da bai isa ya zagi matarsa ba. Jama'a kun fahimta? Saboda haka shi zina ba shi da albarka ne. Shi zina rashin albarka ne. Saduwa na aure albarka yake da shi. Saboda haka mutum zai zauna da matarsa su yi ta aihuwa, lokacin da ya zo zai yi magana da ita sai kaga da kwarjininsa a wajenta. Wannan alaƙar ba ta zubar mishi da mutuncinsa ba. Jama'a mun fahimta? To musulunci sai ya ce a tsare wannan mutunci ma al'umma. ‘Yan uwa muna fahimta? Musulunci sai ya ce a tsare wannan mutunci. Amma matuƙar wannan alaƙa ta alfasha tana tsakanin al'umma, to al'ummar ba za ta taɓa yin kima ba.
Shi yasa yana daga cikin gudumawar da kai za ka bayar. Waɗannan abubuwa da da yawa cikin 'ya'yan musulmai yau suka samu kansu a harkan TikTok ne, abubuwan nan dai ga sunan barkatai. Ka ba da gudumawa wajen tsaye da wannan abun. Idan ba abin da za ka iya yi shine kar ka bibiyi duk wacce take irin wannan abun, ka taimake ta. Idan da yaran nan suna da kima hatta a wajen gwamnatocinmu, wallahi da sun ɗauki mataki akan abu. Haka ne. Ba wacce za ta haifi 'ya'ya nan gaba ta yi fatar ɗanta ya ga waɗannan bidiyos da take yi, amma ita yanzu ba za ta gane ba. To amma kai shugaba, tun da ka gane haɗarin abun, me yasa ba za ku taka birki masu waɗannan yara da su ba su gane ba? Ita yanzu gani burge mutane take yi, ita gani burge al'umma take yi, tana ganin ita wata celebrity ne a cikin al'umma. To gobe ko jibi, gobe ko jibi, lokacin da 'ya'yanta suka fara yawo a cikin gari, wallahi in duk abin da ke garin mallakarta ne, za ta iya bayarwa don a janye wannan bidiyon a hannun mutane. Za ta bayar ko ba za ta bayar ba? Za ta bayar. To ashe tun da ita yanzu ba ta gane ba, don me yasa ku ba za ku taimake su ba? Yana daga cikin taimakonsu shine ka daina bibiyan irin waɗannan yara. 'Ya'yan wa'yansu ne. Ba za ka ji daɗi ba ‘yarka ko ƙanwarka, Allah ya tsare, ta je tana rawan TikTok, wani ya yi following ɗinta, ba za ka ji daɗi ba. Saboda haka in kana so ka taimake ta, haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa, unsur akaka zaliman aw mazluma. Annabi ya ce ka taimaka ma ɗan uwanka wadda ya yi zalunci ko wadda aka zalunce shi. Kalu ya Rasulallah, nansuruhu iza kana mazluma. Suka ce za mun san yaya za mu taimaki ɗan uwanmu idan an zalunce shi. Fa kaifa nansuruhu idza kana zaliman? Amma yaya za mu taimake shi bayan shi yayi zalunci? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce tahajjuzuhu aw tamna'uhu min az-zulmi fa inna dhalika nasruhu. Annabi ya ce kai blocking ɗinsa daga wannan zaluncin, ku hana shi yin barnan. Annabi ya ce kun taimake shi. Jama'a mun fahimta? Gobe ko jibi ba za ta ji daɗin rayuwa a cikin al'umma ba. Duk yadda kake ganin ta nan, daga nan zuwa shekara 10 rayuwar ya canza. Ko za ta yi rawan ba za a kalla ba. A cikin su wace ce za ta ƙara shekara 10 nan gaba ta zo ta yi rawan a kalla? Babu. To ita yanzu in ba ta gane ba, kai da ka gane ya kamata ka taimake ta. In kana following ɗinta, ka yi unfollow ɗinta, ka taimaka. Domin bibiyansu yana daga cikin abun da ke ƙara zafin abun. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To yana daga cikin tsarin da musulunci ya zo shine tsare mutuncin mutane. Bayan an yi magana akan tsare mutuncin al'umma, kuma sai aka yi magana akan tsare rayukan al'umma. Don Allah, banda musulunci wa yake da wannan tsari? Babu, babu. To Allah ya sa mu dace. To yau za mu tashi a farkon aya ta 152. Allah ya mana jagora.